أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه. وبعد، ‘yan uwa da suke sauraronmu da kallonmu a daidai wannan lokacin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 20 ne ga watan Safar, hijirar babba ɗan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 8 ga watan 10 shekara 2020, inda muke gabatar muku da darasi cikin littafin Taqiyuddin Hilali, a Allah ya ji kansa, Allah kai masa rahama. Wannan ita ce halka ta 240, 259. A kafin mu shiga 259, muna godiya a madadin al'ummar musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alheri. Ɗazu ba dan yanzu rabon da aka wuta nan, ina ganin cikin wata 2, ya fi wata 2 mako, ya fi wata 2 a kwana da wuta a nan iriyar tamu, sai shekaran jiya a cikin wata 2. Galibi wani lokaci mutane za su ga muna karatu a duhu ya shigo, to an ɗauke wuta ne. To janareton da ake amfani da shi ya ɗan gajiya. To cikin kuɗaɗen da mutane suka turo, ba tare da ɓata lokaci ba, don kada wannan karatu ya tsaya, aka siyo janareto da naira 100,000. Subhanahu wa ta'ala ya saka musu da ainihin wato alheri bayarwa. Sana abu na biyu, a mutane suna turo mana matsaloli. Inda kun ga maganin 'yan bazatan nan, mun zo mun yi program da Mal Abdullahi Baba Yaro akan matsalolin waɗanda suka musulunta. Kullum muna zuwa mu tattauna matsala, amma bayan matsala menene solution? Yanzu kwanaki matsalar nan ta taso wu na waɗanda kowa ya tashi, kowa ya koma ya sake zaman shi. Manyanmu na sama da na ƙasa da na tsakiya waɗanda suke da tunani kan matsalar nan ya za a yi da ita, ba su wuce kaso 10 cikin 100 ba, 90 ba ruwan kowa, kowa ya koma ya ci gaba da harkarsu. To kwanan nan maganar yan bazatan nan ya sake dawa. Yan bazata su ne waɗanda za su je su karanta addinin musulunci, ba musulmi ne, su shigo su fita da awa da riga kamar musulmi ne, kuma ba musulmi ne, suna kira zuwa ga addinin Kirista ne. Amma wa ke ɗaukar nayansu su fita su je su karatu waje? Ai akwai wanda mutum ya kira ni hankalinsa a tashi, wai yanzu yan Shi'a na shiga wuri kaza suna yaɗa da'awa. Na ce to me laifinsu? Na ce sun yi laifi ne a dokar Najeriya ko a tasu fahimta sun yi laifi? Na ce idan kuna ahli sunna kun kama kuɗin ku kun riƙe kun ki kawo aikin addini, me laifin ɗan bid'a ya tashi ya yaɗa bid'a sa? Na ce ai ba wani laifi a ciki. Har na bashi misali, na ce kamar mukami ne da aka ɗauka aka bayar a gwamnati, wancan minista, wancan minista. Idan wancan ministan ɗan Shi'a ya tashi ya yaɗa shi'anci da kujerarsa ta minista, me laifinsa? Dama kana tsammanin in kai ba ka ɗan mahaukaciya ba ne a ɗauki minista a bashi yana kan wannan mukamin ba zai yaɗa aƙidarsa ba ta Shi'a? Na ce shi wancan ɗayan shi kuma da aka bashi sunna da sunan kujerarsa a matsayinsa na mai laifinsa? Ba babu. Na ce matsalan shine shi wannan ya tashi ya wannan ya ƙi tashi, shine babban ƙalubalen da muke fuskanta. Saboda haka kar wani mutum, duk wanda ya san ba gudunmawa yake ba mu ba akan abin da muke na da'awa, in ka ga matsala banda buƙatar ka sanar da ni, ka ƙyale ni. Muna da abin da muka ɗauka za ya turo matsala kawai. Wace gudunmawa za ka ba mu? Oho, kawai kana ganin cewa kamar matsaliyar addinin ni kaɗai ta shafa, ni Allah zai tambaya, kai ma Allah zai tambaye ka yi. Saboda haka mai laifin wasu wanda suke kan bid'a idan sun fito da kuɗinsu sun yaɗa bid'a su, ku kuna ahli sunna ba za ku fito da kuɗin ku ba a yaɗa sunna? Sai zaman to kawai sai mutum ya zo ya turo maka matsala yana maka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Akaramakalla, wannan matsala ya za a da ita? Saboda kai na faɗa, duk wani wanda ya san abin da muke na da'awa bi cikin, in kana ciki akwai waɗanda ina saurara su ta yawa, kuma ba ma malamai ba ne, wasu sun girme mu a shekaru, ina mutunta shekarunsu. Don kana cikin waɗanda suke ba abin da muke gudunmawa, to alar ra'as wal ain. In ka ga matsala ka turo mana, abin da za mu iya masa shiri nan take mu, wanda za mu masa dogon lokaci mu. Amma haka kawai kai abin da muke na da'awa, kana musulmi, ba gudunmawa kake ba mu ba, kawai in ka ga matsala kuma sai ka ɗauka cewa dole mu ya zama wajibi gare mu mu warware matsalar, kai kana musulmi ba ta shafe mu. A kada na faɗi wannan ne la'akari da na san yadda al'amuran mutane suke. Saboda haka duk lokacin da ɗan banza ya tashi, ɗan kirki ya zauna, dole a samu matsala. Wannan ita ce matsalar da muke fuskanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Ga mutane nan kana kallon su, wasu da sunan ahlus sunna, wani daga ran da ya samu mukami in ka buga mai waya ya daina ɗauka dan kare taimaki addini. Kuma ina nan kamar da na faɗa da list, duk wanda ya yi ya taimaki addini za mu kiyaye, kuma wallahi za mu zo nan wajen za mu faɗa. Wanda bai yi ba, wasu za mu ƙyale su sai sun sauka daga kan kujerar da suke, mu zo mu faɗa abin da suka yi na tsiya. Dan yanzu kakka maza a ce hasada kake a mutum, a za mu bari sai ka sauka tukunna, yawa ta yadda baka da ma uzuri. Za mu ce wani da ya samu mukami, yana mukami kaza, ya ɗauki adadi na mutanensa kaza, ya musu kaza, ya musu kaza, ya musu kaza. Kai kuma a faɗi da aka ganka a matsayin wakili na ahli sunna, an ba ɗauki mukami an baka, mai kai ma ahli sunna? Sai mutum ya zai mana bayani. Kuma Allah ba wani mutum yanzu da ya sai ya ƙara yaudara ta da sunan addini, babu. In ka yi in faɗa, in ba ka yi ba, dan kawai kana da rigan sunan ka ahli sunna ne, ba kai ma addini, ba ka tsina nama sunna komai ba, wallahi ba kai san yanzu in yi taskiya ƙarya akan ka ba. Allah ya sa mu dace. Da haka muna da abin da za mu iya yi. Kwanan nan ma idan ƙarshen wata ya zo, akwai Malam Abubakar Balaji zai zo, za mu yi program da shi, za mu yi Juma'a, za mu yi Lahadi insha Allahu, watakila mai Monday, Talata ya koma kan irin waɗannan matsalolin. Amma duk wanda ya san kai baka ba mu gudunma, kuma kai abin da kai ka iya, in ka ga matsala ka yayi mu ka turo mana ita, matsalar da ka san kuɗi ne zai warware ta, kuma ka zara mana ido ko yaya za a yi, shi kenan ya rage matsalar mu ne. A kada wanda ya ƙara wannan matsalolin ma da ke gaban mu yanzu na addini, in Allah ya taimake mu muka warware su muka bar duniya, mun ci nasara wallahi. Dan ba kowace matsala muke fitowa mu faɗa mutane ba ga matsalar da ake fuskanta. Allah ya sa mu dace. To za mu tafi karatun littafi. Malam ya ce ibtalu, ɓata ma za'amat tijjaniyuna, abinda in Tijjaniya suka faɗa, min na'imi ahalin nari fin nari, cewa yan wuta a cikin wuta ko sun shige ta wai ana musu ni'ima ne. A baya kawo wannan cewa sun kawo cikin Jawahirul Ma'ani, Shehu Tijjani ya faɗa radiyallahu ta'ala anhu, ya faɗa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce me? Wai kafare idan suka shiga wuta, ai aljanna ba ita kaɗai ba ce rahamar Allah ta kashe. A'a, suna cikin wuta kawai, zamansu a cikin wutan bai hana su jin ni'ima. Azabar wutan zai zamanto kamar mutum ya ɗan suma ne haka, ya ɗan dawo ya watsake, ya ci gaba da harkokinsa kawai a cikin wutan. Ta shine malam ya ce qala Allahu azza wa jalla fi suratul Baqara, Allah ya faɗa a suratul Baqara a aya ta 162, 161, ya ce innal ladina kafaru, wa inna suka kafarta, wa matu wa hum kuffarun, suka mutu alhalin suna kafarai, ula'ika alaihim la'anatullahi, wannan tsinuwan Allah ta tabbata gare su. Wanda kalman alla'anu, ba wanda tsinuwan Allah za ta tabbata gare shi sai idan Allah ya nisanta shi daga rahamar Allah din. Domin kalman alla'anu fil lugha shine at-tardu wal ibadu min rahmatillahi. Shi yasa shedan Allah ya ce masa la'anahu Allah, Allah ya tsine wa shedan. Wa qala la attakhidanna min ibadika nasiban mafruda. Wal mala'ikati, da tsinuwar mala'iku, wan nasu ajma'ina, da kuma mutane gabaki ɗaya, khalidina fiha, za su dawwama a cikinta, la yukhaffafu anhum al'azabu, ba za a sassauta musu azaba ba, wala hum yunzaruna, sannan ba za a ainihin wato Yi musu jinkiri ba a cikin azabar idan ana musu. Wannan ita ce abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa la yukhaffafa anhumul azabu, ba za a sassauta musu wannan azabar da ake musu ba. To tare da Allah ya faɗi cewa la yukhaffafu, ba za a ainihin wato sassauta musu azaba ba, wanda bambancin azabar lahira kenan da hatta azaba ta kabari shine ita azabar lahira zaka ga ta yau da karuwa take, ta jibi ta fita yau, haka abin yake. Wanda Allah Maɗaukakin sarki kafin wannan ayar a baya, lokacin da ya magana akan Yahudu sun yi imani da sashen Alƙur'ani sun kafirce masashi, wanda har Allah Maɗaukakin sarki ya ce masu: "Afatu'minuna bi ba'd kitabi wa takfuruna bi ba'd?" Ya za ku yi imani da sashen littafi ku kafirce masashi? Sai ya ce: "Fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya." Babu wani sakamako ga duk wanda ya aikata wannan a cikin ku face kaskanci a rayuwar duniya. Sannan wa yawmal qiyamati, ranar alqiyama, yuradduna, za a mayar da su zuwa ga azabar da take tafi tsanani. Sai ce: "Wa mallahu bi gafilin amma ta'malun." Allah bai rafkana ba akan abin da mutane suke. Sai ce: "Ula'ika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah." Wa'annan su ne wa'anda suka sai rayuwar duniya da lahira, suka yi musanya, suka miƙa addini suka karɓo ɓata, suka miƙa lahira suka karɓi duniya. Naka sai Allah ya ce: "Fala yukhaffafu anhumul azabu", ba za a sassauta musu azaba ba idan suka shiga cikin ta, wala hum yunsaruna, kuma ba za a taimake su ba. Sannan aya ta gaba bayan wannan da wato malam ya kawo a cikin Suratul Baqara, sannan a Suratul Ali Imran, haka Allah madaukakin sarki da ya ce: "Kaifa yahdillahu qauman", ya Allah zai shiryar da mutanen da kafaru ba da imanihim, suka kafarta bayan suna da imani, wa shahidu annar rasula haqqun, suka kuma tabbatar manzon Allah gaskiya ne, wa ja'ahumul bayyinatu, kuma hujja ta zo musu daga wajen Allah, wallahu la yahdi al-qawmal zalimina. Sai ce: "Ula'ika jaza'uhum anna alaihim la'anatallahi." Wa'annan sakamakon su tsinuwan Allah ta tabbata gare su, wal mala'ikati wan nasu ajma'ina. Sai ce: "Khalidina fiha", za su dawwama a cikinta, la yukhaffafu anhum al'azabu, ba za a sassauta musu azaba ba, wala hum yunzaruna, sannan ba za a ainihin wato yi musu jinkiri ma. Sannan Allah madaukakin sarki ya ƙara faɗa a Suratul Nahli, ya ce: "Wa idza ra'a alladhina zalamul azaba", idan azzalimi suka ga azabar da za a yi gobe alkiyama, suka shiga wutar, Allah sai ce: "Fala yukhaffafu anhum wala hum yunzaruna", ba za a sassauta musu ita ba, sannan ba za a yi musu jinkiri ba. Sannan Allah ya ƙara faɗa a cikin Suratu Fatir, kamar yadda za mu ga malam zai kawo. Sannan Allah ya ƙara faɗa a Suratu Gafir cewa: "Qala alladhina istakbaru inna kullun fiha inna Allaha qad hakama bainal ibad. Wa qala alladhina fi an-nari li khazanati jahannam ud'u rabbakum yukhaffif anna yawman min al-adab." Idan suka ce a sassauta musu azaba, me za a ce? Qalu awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinati? Ashe manzanni ba su zo da hujja ba? Qalu bala, za su yi. Qalu fad'u wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Haka Allah subhanahu wa ta'ala zai faɗa, ba za a sassauta ma. To shine malam yake cewa: qala al-hafiz Ibn Kasir fi tafsirihi ma nassu. Al-imam Ibn Kasir ya faɗa a cikin tafsirinsa, ga nassin maganar da ya faɗa. Me ya faɗa? Sai ya ce: thumma akbara ta'ala, sannan Allah ya ba da labari amman kafara bihi, akan duk wanda ya kafarta da shi, wastamarra bihi halu, wannan halin ya ci gaba, ila mamatihi, zuwa mutuwarsa, bi anna alaihim la'anatullahi, cewa akwai tsinuwan Allah gare su, wal mala'ikati, da ta mala'iku, wan nasu ajma'ina. Ai fil lughat fil la'anati tabi'a, tsinuwa wacce za ta ci gaba da bibiyar juna, lahum, gare su, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar alqiyama. Thumma al musahabatu, sannan abokantaka, lahum, gare su, fi nari jahannam, a cikin wutar jahannama, allati la yukhaffafu anhum al azabu.
Ba za a sassauta azaba a ciki ba, ai fiha, ai la yunqasu amma hum fihi, ba za a tauye halin da suke ciki ma. Wala hum yunzaruna, ai la yughayyaru anhum sa'atan wahida, ba za a canja azabar ba ko da sa'a ɗaya. Wala yuftaru, ba za a yanke ta ba. Bal huwa mutawasilun da'imun, wannan azaban tana da alaka da juna, sannan za ta ci gaba. Malam ya ce fa na'uzu billahi, muna neman tsarin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Sannan ya ce wa qala ta'ala fi suratu Fatir, Allah ya faɗa a suratu Fatir ya ce wa qala alladhina kafaru, wayanna suke kafare ne sun faɗa. Allah madaukakin sarki ya ce wallazina kafaru, wayanda suke kafare ne, lahum naru jahannam, suna da wutar jahannama. La yuqda alaihim, ba za a kashe su a cikin ta ba, fa ya mutu, balle ya sabbaba masa mutuwa. Dan wannan fa'un din fa'u sababiyya ne. Wala yukhaffafu anhum min azabiha, sannan ba za a sassauta musu azabarta ba. Sai Allah ya ce kadhalika najzi kulla kafurin, haka muke saka ma duk wani kafiri. Sai ya ce wahum, su kafiran, yastarihuna fiha, suna cikinta suna ihu, suna rabbana akhrijna na'mal salihan, Allah ka dawo da mu duniya, za mu aikata aiki gairar ladhi kunna na'malu, ba irin aikin da muka yi ba a nan duniya ya kawo mu irin wannan matsayin. Kamar yadda za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a farkon suratul An'ami ta akwai mutanen da idan aka shiga wuta za su yi gurin ina ma a ba su dama su dawo duniya don su gyara. Allah Maɗaukakin sarki zai faɗa ya ce ko da mun ba su dama sun dawo duniya don su gyara, wallahi za su koma akan abin da suke kai ne. Shine wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladina ashraku ayna shuraka'ukum alladhina kuntum taz'umun thumma lam takun fitnatuhum. Allah ya ce sannan rantsuwarsu bata kasance ba illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikina. Za su yi rantsuwa da Allah su ce wallahi ba su yi shirka ba. Allah ya ce unzuru kaifa kadhabu ala anfusihim wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Sai ya ce wa minhum man yastami'u ilayka wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adanihim waqara wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha hatta idza ja'uka yujadilunaka yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalin wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu wa in yuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun. Har Allah madaukakin sarki yake ta walau tara idh wuqifu ala nari, da zaka ga lokacin da za a tsayar da su a wuta, faqalu, za su ce ni ya laitana nuraddu, kai to ina ma a ce za a dawo da mu duniya, wala nukaddiba bi ayati rabbina, ba za mu kare ta ayoyin Ubangijinmu ba, wa nakunu min almu'minin, ko wa nakuna, za mu kasance daga cikin masu imani. Allah sai ya ce bal badalahum ma kanu yakuna min qabl, abin da suke ɓoyewa kafin wannan lokacin ya bayyana gare su. Allah ya ce walau ruddu, wallahi da za a dawo da su duniya, la'adu limanuhu anhu, wallahi sai sun koma kan abin da suke na banna, wa innahum lakazibuna. Allah ya ce ƙarya suke, wallahi ƙarya suke. Inda za a dawo da su duniya, Allah ya ce sai sun koma. Wa qalu, za su ci gaba da cewa in hiya illa hayatuna dunya wa ma nahnu bimab'usin, ai wannan rayuwa ce ta duniya kawai, ba ta yadda mu za a yi ba. Abinda Allah madaukakin sarki ya faɗa kenan. To shine wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Allah ya ce awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, ba mu rayar da ku rayuwar da duk mai tunani ya kamata a ci yayi tunani ba. Waja'akum an-nadhir, kuma mai gargaɗi ya zo muku, wanda yana cikin mai gargaɗin da ya fara zuwa muku shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ashi an-nadhiru, Abdullah dan Abbas ya ce waja'akum an-nadhiru shine ash-shaybu, kamar yadda malam mai zuhudi ya ce kafaka mashibu ra'asuka min nadhirin yughalibu launuhu launas sawadi. Wanda yana cikin annaziru mautul ahali wal aqarib, mutuwan yan uwa na kusa da abokan arziki da dangi, kamar yadda malam mai ashariya yake faɗa a farko farko, yake cewa aya gafilan wal mautu bil qurbi ya tsarau Ahammaka mar'a fi mari'ika yamra'u, ajiddaka lam ta'mal bima kunta taqra'u, ajaddad bika al-ayyam wan nafsu tahra'u, ka'annaka min khadr al-manun mubarra'u. Ala tar'awi qabla al-fawat lilahibi, atansa bi anna al-maut afja'u sahibin, idha ja'a kullu al-khalqi laysa bidahibin, aminta al-layali wa hiya aqdaru sahibin, fakun hadiran inna an-nawa'iba tafja'u. Idha kasara al-ar'ad fika ar-rawa'iz, aninta walan tanfaka ba'du mawa'izu, asiran lima talqa wa tarfuka jahizu, amma laka min faqd al-ahibbati wa'izu, wala farqa illa anna sayraka abta'u. Awadta ila ad-dunya wa mautuka mub'idun, ila imdatin fiha rawa'id tar'udu, afi qabla ibadin wa ma laka mus'idu, a'indaka min zawr maniyati maw'idu, am al-wahm yaqdi anna umruka murja'u. Allah ka ji malami ashirya da yake cewa a ya gafila, ya kai wanda ka rafkana, wal mautu, alhalin mutuwa, ya tara'u, yana afko maka kwaɗan, bil qurbi, nan kusa, amma a hammaka mar'a, abinda i maka daɗi shine majannayanka, ya wanda ke maka daɗi, wato haɗiya, fi mari'ika, a wajen magudanar abincinka, shine fakuluhu hani a mari'a. A jiddaka, rabanka shine lamta amal, baka yi aiki ba, bima kunta taqra'u, da abin da kake karanta na littafin Allah. A jaddad bikal ayyam, ga kwanaki na duniya suna sabunta gare ka, amma wannan nafsu tahara'u, rai tana ainihin wato maganganu na alfasha da kurakurai. Sai ce ka annaka mubarra'u, yadda ɗan adam zaka gana rai kaman an kuɓutar da shi min khadmil manun, daga musibin mutuwa, kamar mutuwa ba za ta zo mafi yawancin mutane ba, haka zaka ga suna rayuwa. Sai ce alatar awi, yanzu ba za ka dawo ba, lillahi bi, ga hanya mai kyau, qabla alfawata, gabanin kubucewar rai. A tan sa ka manta cewa bi annal mauta, ita mutuwa, afja'u, ita ce mafi wato afkuwa kwaɗanɗan na sahibi, wato ita ce mafi jan mutum wato zuwa ga kabari. Akan ce sahib da ma'anan majaral ma, li'annahu yashabu, domin ita mutuwa ita ce take jan ɗan adam zuwa ga kabari. Shi yasa Bahaushe ya ce duk abin da kaga wala kiriyawa mutum a kabari, to mutuwa ce ta jami. Yanzu kai ba gashi Malam Abu ana zaune ana karatu ba, kai ba gashi ba, ba ga Malam Ali ba. Yanzu da hasken nan da wutar lantarkin nan da kyamara nan da komai, munkaran da nakiri za su bayyana a nan gurin suna man rabbuka, man nabiyuka wa ma dinuka. Ai dole su jira sai ka duk abin da kaga wala kiriyawa mutum a kabari, to mutuwa ce da dami. In baka mutu ba, bayan da za a yi wala kiri ya zo ya fara cewa man rabbuka, man nabiyuka wa ma dinuka. Sai ce idza ja'a, idan mutuwa izo, kullul khalqi, tun halittun Allah, laisa bidahibi, ba za su iya tunkuɗe ta ba. Amma amintan layali, ka amincewa darare, wahiya agdaru sahibi, ita ce mafi yaudaran aboki. Da aka ya ce fakon hadiran, ka zama kana taka tsantsan, innan nawa'iba tafja'u. Sai ya ce idza kasara al-ar'ad fi rawa'izu, aninta walan tanfa'aka ba'du mawa'izu, asiran lima talqa wa tarfuka jahizu. Sai ya ce amma laka min faqdil ahibbati wa'izu, yanzu rashin yan uwa da abokan arziki bai ishe ya zama maka wa'azi ba. Sai ce wala farqa, babu wani bambanci, illa anna sayraka abta'u, face naka tafiyan ne kawai jinkiri, da zarar lokaci yayi zai zama da kai da su duk babu wani bambanci, ka riske su. To shi yasa yake faɗar wannan maganan. Da aka mutuwar yan uwa da abokan arziki da dangi yana cikin abin da Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akum an-nadhir. Mai gargaɗi ya zo, sai Allah ya ce fazuqu fama lil-zalimin min nasir, ku ɗanɗana, azzalimai ba su da wanda zai taimake su. Qala Ibn Kasir, Ibn Kasir ya faɗa fi tafsiriha, a tafsirin wannan ayar, yace lamma zakara Allahu halas su'ada, yayin da Allah ya ambaci halin masu arziki, shara'a, sai ya shiga bayani fi bayani malil ashqiya, a cikin halin matsiyatan lahira. Allah ya kiyaye mana tsiyan lahira. Allah ka raba mana tsiya malam ta lahira.
A ina ne inda Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga sai da ya gama bayanin halin masu arziki, sannan ya shiga bayanin halin matsiyata a lahira? Shine ayar da Allah sai da ya faɗa ya ce: "Wallazi auhayna ilayka min alkitabi huwa alhaqqu musaddiqan lima bayna yadayhi inna Allaha bi ibadihi la khabirun basir." Sai ce: "Thumma awrasana alkitaba alladhina istafaina min ibadina." Sannan muka gadar da littafi a cikin bayanmu. Allah ya ce: "Fa minhum zalimun li nafsihi." Akwai zalimun li nafsihi wanda a nan ne, wa minhum muqtasidun, a nan ake samun mataki na al-imanu, wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah, a nan ake samun mataki na al-ihsanu. Sai ce: "Zalikal huwal fadlul kabir." Wannan ita ce falala babba. Jannatu adnin, aljanna ta zama, yadkhuluna, za su shige ta, yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir. Da haka idan suna ciki za su ce: "Wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan." Godiya ta tabbata ga Allah da ita fiyan mana da bakin ciki. Inna rabbana lagafurun shakur. Alladhi ahallana daral muqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub. To sai da Allah ya faɗa halin masu arzikin a wa'annan ayoyin ne, sannan Allah ya shiga bayanin halin wa'anda suke matsiyata ne. Allah ka raba mana tsiyar lahira. Sai ce: qala Ibn Kathir, lamma dhakara Allah ta'ala hala as-su'ada'i shar'a fi bayan mal al-ashqiya'i, fa qala, sai ce: walladhina kafaru, wa'anda suke kafare ne, lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu, kama qala Allah ta'ala, kama yadda Allah ya ce: la yamutu fiha wala Yahya. Ba za su mutu a cikin ta ba, kuma ba za su rayu rayuwa mai amfani ba. Shi sa mutum zai yi gurin ma ya mutu, amma ba zai samu haka ba. Za su yi ta ihu, za su yi ta ƙaraji a cikin Suratul Zukhruf, kamar yadda Allah ya bayani, suna cewa a ɗauki ransu. Wana ɗau ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Za su kira Maliku su ce suna roƙon kawai a fai hukunci su kawai, tunda al'amarin ya zama haka, gara ma kawai a kashe su su mutu a cikinta. Kuma kafin nan sai da Allah ya ambaci azabar tukunna. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce: "Innal mujrimina fi azabi jahannama khaliduna." Mujrimai masu manya-manyan laifuffuka za su shiga wutar jahannama, kuma sai sun dawwama a cikinta. Sai ya ce: "La yufattaru anhum wa hum fiha mublisuna." Allah ya ce: "Wa ma zalamnahum walakin kanu hum zalimin." Ba mu zalunci mutanen nan ba, su ne azzalimai. Wana ɗau, za su kira: "Ya maliku li yaqdi alaina rabbu." Dan Allah ka je ka samu Allah kai masa magana, gara kawai da wannan azabar da ake mana a kashe mu a cikinta. Qala, Allah zai ce: "Innakum makisuna." Za ku ci gaba da dawwama a cikinta. Menene dalili? Allah ya ce: "Laqad ji'nakum bil haqq." Mun zo muku da gaskiya, amma walakin na aksarakum lil haqqi karihuna. Mafi yawancin ku gaskiyar nan kinta kuke yi, ba kwa santa. Shine abin da ya ja muku wannan musifar da kuka gani kun samu kanku a cikinta, da musifa da bala'i da kuke ganin kun samu kanku a ciki. To shine ya faɗa ya ce: la yamutu fiha wala Yahya. Wa sabata fi sahihi Muslim anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya faɗa ya ce: amma ahlun nari, amma 'yan wuta, alladina hum ahluha, wa'inda su ne 'yan wutar, wala yamutuna fiha wala yahyawna, ba za su mutu a cikin ta ba, sannan ba za su rayu rayuwa mai amfani ba. In ta haka kalamuhu. To ana nuna cewa lokaci yana hararar mu, za mu tsaya nan. Idan mun tsaya nan, za mu ji a gaba ta gaba. Lallai in an shiga wuta, in dai kafirci ne shigar da mutum wuta, ba zai taɓa fita ma. Shiga sojan badakkare ne sai ba ta gani. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. To wayannan ayoyin, tare da haka wani zai ce maka a'a, ga wasu kafare ne, amma ko da sun shiga wuta su wannan matsalar ba ta shafe su ba. Kaga wannan rena hankalin mutane ne. Allah ta'ala ya shirye da mu. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.